صلوا عليه وسلم تسليما.
لم يخلق الخلاق خلقا مثله، لا خلقه لا خلقه لا شكله لا أصله لا أدله لا فضله لا بعده لا قبله تأميما.
صلوا عليه وسلم تسليما.
حسد السماء الأرض منذ ولادتي، أسفا عليه فأكرمت بوفادتي، فتساوتا بعد السراب سعادتي، سبحان من أسرى به تعظيما.
صلوا عليه وسلم تسليما.
الأنبياء جميعهم أحياء، لما أتى بيت المقدس جاءوا، صلى بهم وهم لديه ولاء، كان الإمام وكلهم مأموما.
صلوا عليه وسلم تسليما.
الأنبياء جميعهم أحياء، لما أتى بيت المقدس جاءوا، صلى بهم وهم لديه ولاء، كان الإمام وكلهم مأموما.
صلوا عليه وسلم تسليما.
شرفت به الأرض حين وجوده، وسمت به الأفلاك حين سعوده، وهما ومن هوتا بحكم حسوده، لما رأى لا كيف لا تجسيما.
صلوا عليه وسلم تسليما.
منظونا سيدي،
منظونا سيدي.
Ya makaɗaici Allah ban haske wallafa.
Manzona sayyidi.
Begen zaɓen yan kamar suna Mustafa.
Manzona sayyidi.
Allah wanda ka bayar da kamar zo na shugaba.
Manzona sayyidi.
Sarki mabuwayi mai baiwa ko ina.
Manzona sayyidi.
Cikin nufinka Allah muke yawo ko ina.
Manzona sayyidi.
Banda nufin Allah na zauna ba zai tashi ba.
Manzona sayyidi.
Lallai ban da nufin Allah waƙar gaba ka yi ta ba. Allah saka alkhairi. Yanzu za mu gabatar da, to muna yi wa maulanmu a Sheikh Abdullahi wasu limanci barka da zuwa wannan waje. Za mu gabatar da shi wato saboda uzurarka a karkala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات وسلامه على سيدنا مولانا محمد الفاتح وعلى آله وصحبه والتابعين له إلى يوم الدين. Manyan malamai, manyan shugabanni, masoya manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda a fagen soyayyar manzan Allah ba yaro. Duk wanda kaga masoyin manzan Allah ne to babba ne, ko da yaro ne. Kuma duk girman babba, matuƙar bai haɗu da san manzan Allah ba, to ya koma ƙarshen ƙasa, ƙarshen ƙasa kenan. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, ine wa kaina munna, ine wa baki ɗayan al'umma da suka haɗu a nan munna akan wannan haɗuwa ta alheri, haɗuwa ta nuna soyayya da ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake nan yana farin ciki ne, yana munna ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya fi ƙarfin taɓewa. Bayan Allah ma masu ambatan Allah ana faɗa in ka haɗa zama da su ba kai ba taɓewa. Humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Ballantana san manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗar almaru ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Shi yasa duk masoyin manzon Allah ya samu mafi ɗaukakar daraja. Shi yasa a nan mi wa kanmu munna, mu gode wa Allah. Tawfiki ne na Allah subhanahu Wata'ala har ya mana gam da katar ya muka zamo masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da an faɗe shi sai ya zamo gaba ɗaya jikinmu tsika mu tashi take, mu ji ba abinda muke ƙauna irin ambatansa, wanda ambatan manzo sallallahu alaihi wasallama sababin samun ɗaukaka ne wajen Allah, kamar yadda yabansa yana tare da yardar Allah. Rurallahi fi madhin nabiyyi Muhammadi, rurallahi hatmun fi imtidahi nabiyyi. Duk mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya sami yardar Allah. Shi yasa yan uwa mu ƙara himma a wajen fagen yabo da salati da salami ga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma mu tabbata mu dinnan mun cusa wa zukatanmu hakikanin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda zai zamo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu. Ibn al-Mahib yake faɗa cewa ko da manzan Allah yana nesa da ni, to amma saboda yawan ambatan da nake masa ya dawo kusa da ni. Wa adnaituhu bizikri fa huwa bihi ma'i. Na mazo da manzan Allah kusa da ni saboda yawan ambatansa. Ƴan uwa, mu ƙoƙari mu matso da manzan Allah kusa da mu, mu yawaita ambatan manzan Allah. Kan mu ce sai watan maulidi, in watan maulidi ya wuce sai Allah ya nuna mana na baɗi. A'a, ya zama irin wannan watan kawai cajin batirin tunanin manzan Allah ne ke ga kawunan. Ya zama tsawon shekarar ba mu da abin yi irin tuna manzan Allah, irin ambatansa, irin yawaita salati da salami a gare shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka zamo masoyinsa na hakika, a duk inda kake yana tare da kai. Yanda ake faɗa a baya, an yi wani bawan na Allah, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a rayuwarsa ba shi da buri irin a ce ya ga shi ga lauran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana burin haka, yana burin haka. Ran nan sai Allah ya kaddara burinsa ya cika, ya je Madina. Shi tun da ya je Madina sai ya narke, ya zama koyaushe yana rauran manzo sallallahu alaihi wasallam. In ba larura ta mutuntaka ba, baya iya rabo da raura. Ana nan, ana nan, nan nan sai abokan tafiyarsa suka zo suke cewa da shi, wane, gobe za mu tafi gida, gobe za mu koma ƙasarmu. Bawan Allah nan hankalinsa ya mugunta shi, sai ya tsaya a gaban kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam yana kuka, yana: ya Rasulullah, ni ban taba ɗauka zan zo wajenka ba sannan wani ya ce min zan koma gida. To ni wani gida nake da shi ba inda kake ba? Ainihin inda kake nan ne gidana. Yana kuka ya narke cewa ya za a yi a raba shi da rauran manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana wannan halin sai ya ji an yi magana da shi daga kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, ake faɗa masa, in ka ɗauka sai kana nan ne nake tare da kai, to ka ci gaba da zama a nan, ina tare da kai ɗin. Amma in ka san cewa ni duk inda masoyina yake, in dai masoyina ne na hakika, to ina tare da shi, to ai ka iya komawa ma ƙasar ku, ina nan tare da kai tunda dai kai masoyina ne. Ya ji wannan kiran daga kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, aka faɗa masa wannan. Shi yasa ƴan uwa, babban abin da za mu yi, mai guzurin soyayyar manzon Allah, yadda zai zama manzon Allah yana tare da mu a ko'ina muke. Kuma ba babban abin da zai sa mu samu haka sai in min kiyaye irin ladubban da ake buƙata na zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ladabin zama da sarki, yaushe za a baka ka zauna da sarki? Ba ka ladabin zama da gwamna, yaushe za a baka ka zauna da gwamna? To ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kome ma a halitta Allah nasa ne. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa: huwal kullu minhu kullu batnan wa zahiran, fa baharu siwahu malana fihi mashrab. Ai manzon Allah shine gaba ɗaya. Dan wanda yake ba komai ba ma, amma in yana da wani matsayi na duniya, za a ce dole sai ka kula da matsayinsa, ka kula da ladabin da ya dace a wajensa. Ashe kenan ya zame mana lalle yan uwa mu ringa ƙoƙari mu kiyaye ladubban zama da manzon Allah, musamman inda duk ake ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu tuna wa ake ambata a koyaushe a irin nan. Kan mu ce ba za mu duba waye yake ambata. Mu Ba ta shi zami ba, ta wanda ake ambata. In dai ka san manzon Allah ake ambato sallallahu alaihi wasallam, to ko ɗanka ne kai ladabi a wajen, ba wai dan kai ladabi ga ɗanka ba, a'a, kai ladabi ga ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya faɗa magana manzon Allah ba magana ko ba kamar magana kowa bace. La tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'urikum ba'ara. Ba ku sanya maganar manzon Allah a cikin ku kamar magana da kuke da junan ku. Manzon Allah ya wuce nan, ya wuce nan. Ubangijin ma da ya halicce shi, in ya zo faɗarsa darsinawa yake faɗa. Ba inda aka ce ya Muhammadu a Ƙur'ani, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhan nabiyu, da girma ake kiransa. Inna hatmal anbiya'i faqa arsalan biya. Irin yadda Allah ya kira shi ya nuna matsayinsa. To kowa ma ai dole ya risina a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ƴan uwa mu ringa ƙoƙari, duk inda aka ce ambatan manzon Allah ake yi, to kan mu dubi waye, mu dubi wa ake ambata, mu girmama, za mu samu natijar haka. Amma matuƙar za mu dubi waye yake ambatan, sai mu mummunan ladabi a wajen, ba kuma shi wanda yake ambatan muka yi wa mummunan ladabin ba, wanda ake ambata a wajen. Wanda ake ambata a wajen muka yi wa mummunan ladabi. Shi yasa lallai mu kula da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Wannan taro Allah ya maimaita mana shi, Allah ya sa gaba ɗaya mu wanda muka halarci nan mu zamo karɓaɓɓu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanda Shehu Abdullahi Dan Fodio yake faɗa cewa gashi na doshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ka je wajensa ba yanda za a yi ka taɓi, ba yanda za a yi ka tashi a tutar babu. Shi yasa ni ma wannan nake nema in samu. To mu ma ɗin nan wannan muke nema. Yake cewa hadin madaya hussaha lil mashariq wala tattafi fi sayrina lil magharibi, fa in hazal bil wasli fallahu wahibu wa in afaqat fazambu fihi li zahibi. Amma ce wa ma khaba man ammal karima li hajati wa in kana badalan habisal makasibi. In dai ka doshi mai karamci, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da karamci, duk wani mai karamci a wajen sa ya koya, duk karamci mai karamci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya. To bayan da za a yi ka doshi manzon Allah a ce ka tashi a tutar babu, duk a wani hali ma kake. Wa ma khaba man ammal karima li hajatin wa in kana badalan habisal makasib. Fa ya hayra man haffal hufatu bi babihi yusibu alaihim minhu ashar sahaibi amamtuka masuran bi zambiya. To ma gaba ɗaya amamnahu masurina bi zunubina. Shi yasa abin da muke roƙo fa haƙin raja'i fi ka ya sayyidal wara, faraji ka fi daraini laysa bi ha'ibi, faraji ka fi daraini laysa bi ha'ibi. Kada Allah ya sa mu tabe, Allah ya sa mu zamo karɓaɓɓu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana. Gaskiya lamari da mun ba zuwa ne dan in ce wani abu, zuwa ne dan in tarayya a cikin irin abin da ake samu duk inda aka ce ana mata manzon Allah. Ko ba a gayyace ka ba, wallahi inda dama ya cancanta ka je, ya cancanta ka je. Ka dubi wanda ake ambata, kaka dubi waye, kaka dubi meye, a'a, wanda ake ambata sallallahu alaihi wasallama, a same ka a cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tabbatar da mu muna na manzo sallallahu alaihi wasallama har mu koma gare shi muna na manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tara mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya mana a dukkan lamura namu, ya yaye mana duk abin da yake damu mu, ya taimake mu, ya taimaki wannan ƙasa, ya ba mu zaman lafiya, ya buɗe mana duk ƙofofin alheri. Allah maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin alaikum. Allah ya ƙara lafiya. Sai mu gabatar da Malam Bayero shi ma minti 1 ko minti 2 shi ma.
صل على محمد والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ni da fari na sako Allah na ɗaya, wanda shi ya ƙage komai baki ɗaya, Shi kadai na cewa bauta ba turjiya, azali abadi mai wahadaniya, kare ni fada wa rudin duniya, kushe da hasada kar na iya, dan na saman mukami ƙwaya ɗaya, Al-Mustapha Mujtaba mai shirya, ainul ma'arufi farkon samuwa, azahiru baɗinu bai auruwa. Salamun alaika na buɗa kai ne nawa, dukkanin baiti na annabi kai nake zaruwa, kai kake dai sa fadar wanda ke da isarwa, da riƙe kamaiki annabi ni kwaban canzawa, cikar da waji kai da ke ba, na yi baitukan na yi baitukan sun ki su karewa, Rabbana shi ya san ƙarshen ka babu mai dubawa, ka wuce wa tunanin kowa babu mai ganewa. Ranar farko ta hisabi kai za ka fara fitowa, an yi ma ado an shishirya ka ka fito zafunawa, kai ka san yadda za a tsaya domin ayo tacewa, wanda ya bi ka wallahi annabi ya gama, annabi masumi ne.
Annabi ma'asumi ne.
Manzon Allah masumi ne.
Annabi ma'asumi ne.
Algaburi ya mai yafewa ka yafe ni, ni mai zunubi ne.
Annabi ma'asumi ne.
Yau da babban aiki na taho zan yi wa babban bawa ne.
Annabi ma'asumi ne.
Ka taimaka mun ba dan ni ba, ina so ka yaye hijabi ne.
Annabi ma'asumi ne.
A ya rabbana dan alarabi cika maki na dukkan ibada ne.
Annabi ma'asumi ne.
Tun babu kowa ba komai kai da shi na ji kuke zaune.
Annabi ma'asumi ne.
Ɗaya ce ta narke cikin ɗaya, wane kauni su gaggane.
Annabi ma'asumi ne.
Wallahi ba a ware ku ko ina tare kuke haka ne.
Annabi ma'asumi ne.
Ya za a yi kuma shaidani ya zo zuciyarsa ya yo zaune?
Annabi ma'asumi ne.
Ƙaryar ka shaidan kayi kaɗan, annabi na limami ne.
Annabi ma'asumi ne.
Sarkinsa shi ya tsarkake shi tun kan halittun Allah ne.
Annabi ma'asumi ne.
Ko ya yi an ce an yafe har ya koma masumi ne.
Annabi ma'asumi ne.
In huwa illa wahyun yuha, komai yayi daga Allah ne.
Annabi ma'asumi ne.
Shi ke faɗa sannan a faɗa, watakila wasu su gaggane.
Annabi ma'asumi ne.
Ya fi ƙarfin dukkanin siffa ko kamato yaya yake ne?
Annabi ma'asumi ne.
Wai shin da mai za a ɗashi a cikin halittun Allah ne?
Annabi ma'asumi ne.
Ai yayi daban a cikin kaunu, Ra'ufu Rahimun sunansa ne.
Annabi ma'asumi.
Matansa daban, ‘ya'yansa daban, sahabban masu maka ne. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hau mu je.
Ai riko da mu rana ta taimako, ai mana la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Ai riko da mu rana ta taimako, ai mana la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la ilaha illallah.
Na kira mahalici wanda baya sha baiti, kun ga gyangyaɗi bacci babu shi ga jallalla. Subhanaka ya rabbi, Jalla haska kan kalbi, in yabe ta cikin ladabi, la ilaha illallah, ai riko da mu.
Rana ta taimako ai mana la.